Ɗan wasan mai shekaru 41 da ya zura ƙwallaye sama da 970 a tarihinsa na duniyar wasanni, Cristiano Ronaldo ya samu damar zura ƙwallo a karon farko a gasar cin kofin duniya ta 2026, minti 6 da fara wasa tsakanin Portugal da Uzbekistan. Al'amarin da ya faranta wa ran magoya bayansa irin su Mustapha Sabi'u Jirdede. Yake wa Ronaldo fatan kafa tarihin cin ƙwallaye mafi yawa a gasar cin kofin duniya a wannan shekara.
Wannan ai ba sabon abu bane ba. Idan kika duba za ki ga cewar ko a zaman da ya yi a nahiyar Turai, musamman ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, lokaci bayan lokaci za ki ga cewar idan ya yi samu kamfan rashin zira ƙwallaye a raga, za ki ga cewar magoya baya suna ƙalubalantarsa. Amma da zaran ya dawo jefa ƙwallaye a raga, za ki ga cewar yana goge tarihin 'yan wasanni tsofaffi da suka kafa. Saboda haka ina ganin cewar wannan abin da masu iya magana kan cewa tashi ɗaya kare ya fi mota gudu shine shi wancan gajeren ɗan wasan yake yi a nazira ƙwallaye. Kuma ina mai tabbatar miki da cewar kafin a karkara wannan gasa, ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai kafa tarihin cin ƙwallayen da babu wanda ya ci yawan ƙwallayensa.
Sai dai a ɓangaren magoya bayan Messi, cewar Shafi'u Kaftin har yanzu fa da sauran rina a kaba. Domin kofin duniyar bana dai tasu ce saboda yawan ƙwallayen Messi da ke ƙasa.
Tabbas gaskiya ne, Cristiano Ronaldo ya jefa kwallaye guda biyu a gasar cin kofin duniya. Amma to ya sani cewa fa akwai maza a gabansa irin su Messi. Messi yana da ƙwallo biyar a gasar cin kofin duniya. Sannan kuma Messi wasan farko ma hat-trick, wanda ina ganin cewa har yanzu a gasar babu wanda ya samu damar yin hat-trick. Sannan wasa na biyu Messi ya ci ƙwallo guda biyu, wanda ya zamto cewa yanzu Messi ya zama zamto shine ainihin wanda ya fi kowa zira kwallaye a gasar cin kofin duniya. Ba ma wannan ba, idan ka ɗauko Messi, shi ya riga ma ya lashe kofin da ake bugawa a yanzu.
Ronaldo, wanda ya fara zura ƙwallo a gasar kofin duniya tun a shekarar 2006, ya kuma zama na biyu mafi tsufa da ya zura ƙwallo a tarihin gasar yana da shekaru 41 a duniya. Haka zalika ya ƙara zura ƙwallo ta biyu a minti na 39, wanda ya baiwa Portugal jagoranci da ci 3-0. Anas Sani Tukuntawa mai sharhi ne kan harkokin wasanni a Najeriya. Ya ce wannan nasara za ta ƙara tsananta adawa tsakanin magoya bayan Ronaldo da Messi.
To gaskiya dai akwai mummunan adawa tsakanin magoya bayan Cristiano da Messi. Kasancewa duk sanda Cristiano ya fara buga gasar cin kofin duniya sai ya jefa ƙwallo a raga. Cristiano ya buga gasar cin kofin duniya guda shida a tarihinsa. To kowace gasa sai ya jefa ƙwallo a raga. To wannan ma wani tarihi ne wanda Messi bai irin wannan tarihin fa. A ɓangaren Messi kuma yanzu ya zama na farko wanda ya fi kowa jefa ƙwallo a raga, daga shi sai Klose, yanzu yana da ƙwallo 17 a raga. To wannan ma wata adawa ce wanda misali ta ƙara ƙaruwa tsakanin magoya bayan su, wanda Cristiano bai irin tarihin Messi ba, haka ma Messi bai irin tarihin Cristiano ba. Burin Messi yanzu shine lashe gasar cin kofin duniya karo na biyu a tarihi. Burin Cristiano shine a ce yanzu ya jefa ƙwallo guda 1000 a raga. To kowanne abu ne ke so ya kafa a gasar cin kofin duniya, tarihi ne ke so ya kafa a daidai wannan lokaci.
Masu azancin magana dai sun ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.